Farko za mu ajiye muku shi linkin wannan website a description na wannan bidiyo. Ok, bayan ka shiga zai kawo maka fuska kamar haka. To za ka zo ka zaɓi country code. To in ka taɓa nan misali haka, za ku ga country codes ɗin ga su nan, amma kuma babu na Nigeria a ciki. To sai ka ce kai kuma ya kana ɗan Nigeria, ta ya za ka cika abin nan babu na Nigeria a ciki? To ka duba da kyau a hankali, za ka ga na Nigeria, ga inda aka sa +234, sai ka taɓa shi. Misali in ka kula za ka ga Nigeria. To sai misali ka zo ka sa number waya a nan ka cike, aka sa verification code, sai ka sa wancan code ɗin da suka baka. To kamar yadda ku sani, a duk platform ɗin da muke kawo muku dai, a kun san verification code suna iya canzawa kana yin refresh ɗin wuri. After ka gama sawa, ka sa login password, ka yi confirming ɗin login password, kawai sai ka danna register. Okay. Ok, za ku ga bayan na gama sawa na yi register successful, zai kawo min fuska kamar haka. To abin da ake buƙata, in wayarka Android ne kawai sai ka danna Android, in kuma iOS ce wato wannan sai ka danna. Kana danna Android zai nuno maka kai download ɗin application ɗinsu. After ka yi download ɗin application ɗinsu, sai kuma ya za ka yi login. Ok, bayan ka yi downloading za ka zo kalla sunan shi da zai baka shine Smart ADS. Za ka shigo cikin shi kamar haka. Misali yanda zai nuno maka login page, kawai login za ka yi ka sa komai naka. To abin da za ka lura a nan shine za ka ga su ma suna da VIP. Wato yanzu currently in ka yi register za su barka a VIP 0 ne. A wato VIP 0, inda kuma misali in kana so kuɗin ka ya kai VIP, alal misali ka dawo VIP 1, farko za su baka da 60 USDT ne, ka gane? Kana daily income ɗinka shine 60 USDT. Abin da za ka ƙara shine kawai za ka ƙara 18 ƙwaya 18 kenan, shine zai zama 78 ba. To sannan ka zo ka sai VIP 1, ga VIP 2, 3, 4, 5, 6, 7, H up to H. To sai kuma yadda ake task a ciki. To yanzu misali a ce yadda za a yi task shine za ka zo inda aka danna task nan kamar haka. For instance, a ce misali za ka dawo home, to za ka ga task hall ɗin da yake akwai shine na YouTube. To ga alamar YouTube, YouTube press and consent. Za ka kalle shi alamar YouTube kamar haka, sai ka taɓa shi. To tunda ni ku kuna VIP 0 ne, to za ka zo ka taɓa VIP 0 ne. To ni current status ina VIP 1 ne. Zan taɓa VIP 1 kamar haka. To zai nuno mun haka, zai ce mun ga abin da zan, ga wannan da zan yi receiving, kuma za su biya ni USDT 1. To sai in danna receiving kamar haka. To za ku ga ce succeed, na yi receiving. Sai in yi back, sai ka yi back ka dawo misali inda aka sa task nan again, ka taɓa inda aka sa task. To ga sai ka shiga, misali ka taɓa kansa kan abin dukansa. To zai nuno maka kamar haka. Za ka shiga linkin ɗin nan da suka baka ne, ko kai copy link ko kuma ka danna jump. To zai kai ka wani bidiyo da za ka je ka yi liking a bidiyon. Yanzu for instance a ce mun danna jump ɗin nan. To da yake aha, a ce wannan ne misali, a ce wannan ne bidiyon. To normal video zai nuno maka wanda za ka je ka yi liking, short video haka, like short video. To misali a ce farko in kai liking ɗin sai ka danna, sai ka yi screenshot. For instance a ce wannan ne, to na yi screenshot. To zan yi baya sai in dawo, sai kuma in zo in taɓa alamar hoton nan kamar haka. To in ka taɓa alamar hoton nan zai nuno maka, sai ka zaɓi screenshot ɗin nan da ka yi, sai ka yi uploading ɗin wannan screenshot ɗin da ka yi, sai ka sa shi a gurin. Bayan ka gama sa shi, to ga inda aka sa submit task, submit task complete a ƙasan nan, submit task complete. Ok, kana danna shi zaka ga succeed, ka yi submitting ɗin task. Saura kuma misali audit, wato ya tafi musu suna dubawa su kalla screenshot ɗin da ka yi mai kyau ne ko kuma fake screenshot kai kawai ka yi ne ka sa musu. Duk wannan za su duba. After that yayi complete, to zaka zo ka duba balance ɗinka, zaka ga USDT ɗinka yana ƙaruwa. To sai kuma misali a ce yanda zaka sa wallet ɗin da zaka na cire kuɗi. To yanzu misali in ka dawo my ɗin nan, sai ka zo personal information. To ga inda aka sa TRC wallet address, TRC20 wallet address. To sai ka zo ka taɓa shi, wallet address. Tunda daman abin na USDT ne, sai ka nemo USDT wallet address wanda TRC20 ne. Misali a ce da muka taɓa add nan, to kawai za mu sa kawai misali da muka taɓa, to ni ga wanda na sa. Kawai kana taɓa add ɗin nan, misali add wallet address, za ga an ce please enter wallet address. Kawai sai ka sa wallet mai kyau saboda kar a samu matsala ka tura kuma ka ga bai shigo ba. Ok, sai kuma yadda ake recharging. Za ka zo ka taɓa recharge ɗin nan kamar haka. In ka dawo home za ka taɓa recharge.
To sai ka zaɓa US wannan USDT ɗin. To abin da ake iya turowa a cikin USDT nan, tun daga nan za su nuna maka single minimum amount is USDT 1, maximum kuma ƙwaya 1,000, a ƙwaya 10,000. Za ka iya turowa ƙwaya 1,000, a ƙwaya 10,000 zuwa daga ƙwaya ɗaya zuwa ƙwaya 10,000. Ok, bayan mun taɓa USDT kamar haka, to za ku ga sun ba ku wannan wallet address ɗin, naka ne kai kaɗai. In kai register suke baka. Kawai za ka yi danna long long press copy. Misali in na matse, to kaga zai nuno mun ba. Kawai sai in danna copy kamar haka. To sai in je in turo a USDT a cikin shi. Ok, sai kuma yadda aka yi withdraw shi ne, za ka dawo with home page ɗinka kamar haka. Ga inda aka sa withdrawal, sai ka taɓa. To ga inda aka sa again withdraw a sama. To yanzu abin da ya sa ba zan iya withdraw ba, saboda babu USDT ko ɗaya a ciki. Wato task ɗin da na yi har yanzu yana suna checking ɗin shi ne su ga screenshot ɗin da na samu su normal mai kyau ne ko mara kyau. Ok, bayan hakan kuma za ka iya withdraw ka cire kuɗinka. Sai kuma next shine misali a ce inviting, kana so ka yi inviting ɗin friends. Za ka zo nan inda aka sa invite friends. In ka dawo home page kenan, za ka zo inda aka sa invite friend, za ka la your best friend kaza, invite friend to join kaza. Za ka ga link ɗinka sun baka, sai ka tura friend. To sai kuma misali ka dawo gurin under profit, ka zo ka ga me ribar ka a cewa a abin kenan. Wato in ka dawo VIP 1, za ka samu USDT ƙwaya 360 a kullum, wato na tsawon shekara ɗaya kenan. Inda kuma in kai inviting ɗin mutum ya siya, za su baka 15% a cikin kasan da ya siya. Za ka zo ka ga duk wannan tsarikan nasu gabaki ɗaya, from 1 to kaza, total kaza, komai za ka iya zuwa kalla. In ma baka gane wani abu ba, za ka zo ka taɓa nan inda aka yi alamar WhatsApp, sai ka danna shi. To zai nuno maka a nan, sai ka danna continue to chat. Kawai already zai kai ka danna, misali ya nuno haka, kawai sai ka copy number wayar su, ka je ku yi magana ta WhatsApp, ka faɗa musu matsalar ka da yake damunka akan platform ɗin nasu. Ok, kafin mu bar ku a cikin bidiyon nan, muna roƙon ku da cewa ga duk wanda bai gane wani abu bai daure mana subscribe a cikin channel ɗinmu ta Adams Graphics. Thank you.